Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 9. Tafa hannaye Amma ta shiga yi tana salati kafin ta ce, "Ni daman na san tun da na ga ta shigo a birkice to magana ta ɗauko, ashe kuwa haka ne, da wa ta yi faɗan kuma?" Abba bai tsaya ba ta amsa ba, ya zara belt ya dinga dukan Nana kamar Allah ya aiko shi. Banda ihu babu abin da take, ta dinga kiran sunan Amma ta taimake ta, amma ta yi mata banza. Sai da ya yi mata lilis sannan ya wurgar da belt ɗin yana kallon ta ya ce, "Daga yau ko kallon banza ki sake yi wa wanda ya girme ki a cikin gidan nan, dan za ki ga yadda zan yi da ki." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin, rai a ɓace. Amma ta tsaya a wajen tana kallon ta, ganin yadda take kuka. Duk ta fita hayyacinta dan ba ƙaramin duka yi mata ba. Ta sauke numfashi sai kuma ta juya ta bar ɗakin. Tsaye ta same shi a ɗakinsa ya dafa study table. Ta ƙarasa ta tsaya daga bayansa tana kallon sa a sanye ta ce, "Amma yallaɓai, dukan nan bai yi yawa ba, she is too small fa, beside ma ka san ba lafiya ne da ita cikakkiya ba." Kamar ba zai magana ba sai kuma ya juyo yana kallon ta da idanunsa wanda suka yi jajir ya ce, "Kenan na barta ta dinga ɗauko mana magana? Kin san wane faɗace-faɗacen nata shine dalilin da yasa na kai ta boarding school ba? To akan me zan bari ta dawo ta ɗora daga inda ta tsaya? Amra fa ta mara, sa'ar ta ce?" Numfasawa Amma ta yi kafin ta ce, "Haka ne, amma dai bai kamata ka mata irin wannan dukan ba gaskiya. Na yi shiru ne kawai saboda a gabanta ne, da ba zan bar ka ba wallahi. Ka dinga tunawa da ita kaɗai muke da, duk abin da ya same ta mu ne a ciki." Ta ƙara maganar jiki a sanyaye. Abba kallonta kawai ya dinga yi sai kuma ya juya ya shige toilet ba tare da ya ce komai ba. Ita ma bata damu da rashin maganar tasa ba, ta juya ta fice daga ɗakin. Bayan sallar isha'i, Amma ta buɗe ɗakin ta shigo, tana kwance akan gadonta ta rufe da lallausan duvet. Ta ƙaraso gabanta ta ajiye tire ɗin kan drawer sannan ta dafa ta a sanye ta ce, "Nana ta." Shiru ta yi mata duk da ta ji abin da ta ce. Amma ta sake cewa, "Tashi kin ji? Tashi." Juyawa ta yi ta mai da kanta ɗaya side ɗin. Amma ta ɗan yi murmushi sannan ta yaye duvet ɗin ta leƙa fuskar tata ta ce, "Taso mana ‘'yar auta Amma ta." Sake dunƙule jikinta ta yi, hawaye na sintiri a kan kyakkyawar fuskar ta. Amma ta janyo hannunta tana faɗin, "Taso mana." Da ƙyar ta tashi zaune har sannan idanunta rufe suke, fuskarta ta yi jawur. Jikinta duk alamun jini ya kwanta, amma ta dinga kallonta tana jin wani irin ɗaci a ranta. Ko da wasa ba ta son ganin abin da zai taɓa lafiyar tilan ‘'yar tata, shi yasa ba ta taɓa gwada dukanta ko me za ta yi, sai dai ta yi mata faɗa. Ganin yadda take numfashi da ƙyar ya sanya ta ce, "Sannu, zo ki sha tea." Girgiza kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta koma ta kwanta. Tashi Amma ta yi ta fito daga falon. Abba na zaune da Abdulsamad suna magana. Ta ƙaraso wajen, gaisawa suka yi da shi kafin ta mai da idonta kan Abba ta ce, "Daman cewa ne ko za ka je ka ga jikin yarinyar, na ji zazzaɓi sosai a jikinta." Da sauri Abba ya ce, "Subhanallahi." Daga haka ya miƙe ya tashi, shi ma Abdulsamad ɗin yayi yana faɗin, "Lafiya dai Abba?" "Nana ce ba ta jin daɗi," ya maganar da damuwa akan fuskarsa. Girgiza kai Abdulsamad ya ce, "Subhanallah, tana ina?" "Ɗakinta," Abba ya nuna yayi gaba sannan ya bi bayansa. Amma ta dinga kallon su kafin ta bi bayan su ita ma. Ƙarasawa jikin gadon yayi ya durƙusa ya taɓa jikinta kafin ya ce, "Ke Nana." Da ƙyar ta buɗe idanunta dan da gaske zazzaɓi ne sosai ya rufe ta. Ya riƙe hannunta ta tashi zaune da ƙyar. Kallon jikinta ya dinga yi dan vest ce a jikinta. Ya ɗaga idanunsa ya kalli Abba. Da mamaki ya ce, "Wane ne ya dake ta, Abba?" Murya a sanye Abba ya ce, "Ni ne." Abdulsamad ya dinga kallon sa kafin ya ce, "But why? Me yasa zaka dake ta, Abba? She's too young fa." Girgiza kai Abba ya ce, "Raina ne ya ɓaci Abdulsamad. Na kasa danna fushina. Ko mai ta maka bai kamata ka dake ta ba Abba. Duka baya gyara, yanzu kaga ya taɓa lafiyarta." Shiru shi dai Abba yayi dan bashi da abin cewa tunda ya san yayi laifin. Abdulsamad ya kalle ta a nutse ya ce, "Sannu, zaki iya tafiya?" Kamar jira take ta shiga yarfa hannu tana girgiza kanta. Ya durƙusa daidai tsayinta ya ce, "Oya hau mu je." Bata yi musu ba ta hau faffaɗan bayan nasa ta zuga hannayenta wuyansa ta riƙe shi sosai. Tashi yana riƙe da ita a bayansa ya ce, "Da safe na dawo da ita." "Okay," Abba ya ce sannan ya fita daga ɗakin. Kamar jira Nana take ta sake narkewa a bayansa tana soke numfashi a hankali. Junaid sokewar yayi yana yin tsaki, saurayin da ke zaune gefensa ya ce, "What?" Rai a ɓace ya ce, "Bata ɗaga ba. Wallahi ji nake kamar na je na ɗauke ta daga wancan kurkukin gidan nasu. Yarinya ba ita ta sake ba." Ta baki Al'amin yayi ya ce, "Kai ma wallahi kana ba da maza. Sai ka ce ita kaɗai ce yarinya mace, ga 'yan mata nan sai wanda ka zaɓa."
Kai da kai zaman Lebanon ma har a faɗa maka ganin mata zafafa? Hararsa Junaid ya ce, ita fa ba irin waɗancan matan ba ce. Wannan so nake na aure ta, amma danginta sun ƙi yarda, su a dole sai ta auri ɗan uwanta. Wani murmushin mugunta Al'amin ya ce, dan baka san yadda zaka same ta ba, kamar ƙaramin yaro? Junaid ya gyaɗa masa kai, ya ɗan cije baki sai kuma ya ce, ban kunnen ka kaji. Babu musu ya saki siyarin motar ya miƙa masa kunnen. Al'amin ya raɗa masa magana sai kuma ya ɗago yana kallon sa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Junaid ya dinga kallon sa da mamaki. Al'amin ya ƙifta masa idanu yana faɗin, ya kaji shawarar tawa? Girgiza kai yayi yana jingina da kujerar motar ya ce, gaskiya I can't. Haɗa rai yayi sannan ya ce, but why? Junaid ya ɗauke kansa yana kallon tsirarin motocin da ke titin kafin ya ce, saboda ina son ta, aurenta nake son yi. Tsaki Al'amin yayi yana faɗin, ai sai kai ta fama kuwa. Shi da Junaid bai ko kalle shi ba, ballantana ya bashi amsa. Zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa suna can tunanin dalilin da ya hana Nana ɗaga kiransa. Zara na zaune gefenta ya dawo ɗakin hannunsa riƙe da injection. Nana na ganin haka ta sake matsawa jikinta a hankali. Tsayawa ya haɗa allurar kafin ya kalle ta yana faɗin, tashi na yi miki. Kasa cewa komai ta yi ta miƙe a hankali. Siket ɗin jikinta ta janye ƙasa sannan ya yi bismillah ya kafa allurar. Rintsa idanu ta yi saboda azaba. Ta dinga yarfa hannu. Ya janye empty syringe daga bayanta ya ajiye gefen dresser. Komawa ta yi ta zauna kusa da Zara ta ɗora kanta akan cinyarta. Zazzaɓi ne sosai a jikinta, don haka Zara ta ɗora hannunta akan bayanta tana taɓa ta a hankali. Juyawa ya fice daga ɗakin, not too long kuma ya dawo hannunsa riƙe da wayarsa. Kallon sa yayi sannan ya ce, kin ci abinci? Gyaɗa masa kai ta yi a hankali duk da bata ci abincin ba. Ya ɗan yi shiru can kuma ya ce, to ki gyara kwanciyarki sai da safe. Ya ƙara maganar idanunsa ƙur a kanta. Da taimakon Zara ta gyara kwanciyar sannan ta rufe mata blanket. Ta dinga sauke numfashi a hankali har bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya ya bar ɗakin. Ita ma ta tashi ta kashe hasken ɗakin sannan ta fita. Ko da ta shiga ɗakinsa bata same shi ba, don haka ta tabbatar yana gurin Nur. Dan duk dare sai ya shiga ya ganta kafin ya kwanta. Gefen gado ta zauna tana danna wayarta a hankali. Ba a fi 15 minutes ba ya buɗe ɗakin ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa ta yi sannan ta ci gaba da danna wayarta. Shi ma bai bi ta kanta ba ya nufi toilet don watsa ruwa. Gajiya ta yi da jiransa ta tashi ta fita daga ɗakin ta koma nata. Bayan 30 minutes ta kashe wayar hannunta ta tashi ta koma ɗakin. Zaune ta same shi gefen gado yana sipping coffee a hankali. Ta ƙarasa ta zauna gefensa ta yi shiru. Sai da ya gama a ya ajiye mug ɗin sannan ta ce, wai me ya same ta ne? Na ga jikinta duk a fashe. Girgiza kansa yayi sannan ya ce, wallahi wai Abba ne ya dake ta saboda ta yi faɗa. Ɗan zaro idanu ta yi sai kuma ta ce, faɗa kuma ita da wa? Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, wai da Amar suka yi ɗan rigima sai ta mare ta, shine kuma ya zane. Zara ta lankwabar da kai ta ce, ayya, daman Nana ba ta son zaman lafiya tun tana ƙarama. Amma na yi mamaki ma ganin tun da muka zo ba a ce ta yi faɗa da kowa ba. Murmushin da bai yi niyya ba ne ya kubuce masa, ya janye ƙafafunsa kafin ya ce, to ai an samu lafiya ne, shine yanzu take neman dawowa da halin nata. Zara ta murmusa ta ce, shi ma Abba da yayi haƙuri, kwana nawa ne za ta bar yi aurenta ta bar wajensa. Abdulsamad ya dinga kallonta ba tare da ya amsa maganar tata ba. Ganin bai ce komai bai sanya ta ce, yauwa daman ina so na tambaye ka. Ina ji, ya ce yana ƙoƙarin kwanciya. Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da fingers ɗinta ta ce, don Allah gobe ina son na je gurin su Umma. Idan babu damuwa. Jinjina kansa yayi ya ce, daman jira nake na zaki ce zaki ko sai na tuna miki. Allah ya kai mu lafiya. Dariya ta ce, zan ce mana, kawai dai bari ne mu ɗan kwana biyu. Sake jinjina kansa yayi yana lumshe idanu dan ba ƙaramin bacci yake ji ba. Ganin haka yasa ita ma ta haura kan gadon ta yi kwanciyarta. Washe gari da sassafe ta tashi ta je ɗakin da Nana ta kwana, sai dai bata same ta a ciki ba. Dan babu alamar an kwanta, ko ina tsaf yake. Tana ƙoƙarin juyawa suka yi karo, ya ɗan yi baya yana kallon ta. Fitowa tana cewa, wai kaga na duba ban ga Nana ba a ciki. Ba ta ciki kuma? Abdulsamad ya tambaya da ɗan mamaki. Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, ko ta tafi ne kuma sai ta tafi bata faɗa mana ba? Zara ta yi maganar a ɗan dame, jan kumatun ta ya ce, ai dai ke da Nanar ba san wanda ya fi wani son rigima ba. To menene zai hana ta tafiya tunda ta san hanya abinta? Tana ƙoƙarin magana suka ji an turo ƙofar, kamar haɗin baki suka kalli wajen tare. Tsaye take ita da Nur suna kallon su. Zara ta sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa wajen da sauri tana faɗin, Nana, na ɗauka tafiya kika yi ai. Girgiza kanta yi a sanye ta ce, ina kwana anti? Murmushi ta ce, lafiya ƙalau, ya jikin? Da sauƙi, ta ce tana yin gaba. Wajen su ta ƙarasa tana ɗan durƙusawa cike da ladabi ta ce, ina kwana uncle? Ya jikin? Ya ce yana zama kan sofa. Bin bayansa ta yi tana faɗin, da sauƙi, ya daina min zazzaɓin, sai jikina ne kawai yake ciwo. Jinjina kansa ya janyo hannunta ya zaunar da ita gefensa a natse ce, Nana, me ya haɗa ki faɗa da Amra? Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba. Ya juya yana kallon ta sosai ya ce, "Baki ji ba ne?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Babu komai uncle, kawai zagi na ta yi fa, kuma ta mare ni sai na rama." "Me yasa zaki mare ta bayan tana gaba da ke? Wannan ne abin da aka koya miki, raina na gaba da ke?" Girgiza kanta ta yi tana murza idanunta. Ya ce, "Kar ki sake faɗa da kowa, kin ji yarinyar kirki?" Yanda ya yi maganar cike da kulawa ya sanya ta gyaɗa masa kai. Zara da ke tsaye gabansa ta yi murmushi. Ƙarasowa wajen ta yi tana riƙe da Nur. Ya kama hannun yarinyar ya ɗora ta kan cinyarsa yana murmushi ya ce, "My angel." Wasa ta fara yi da gemunsa tana dariya. Zara ta nufi hanyar kicin don ɗora masu abin breakfast. Tashi Nana ta yi tana faɗin, "Na tafi uncle." Haɗa fuska ya ce, "Dawo nan." Ganin yadda ya yi maganar babu alamun wasa ya sa ta koma ta zauna tana kallon sa. "Korarki ake a nan ɗin da kike sauri haka?" Ya ƙara maganar yana hararta. Sunkuyar da kanta ta yi tana murmushi. Ya maida idanunsa kan Nur ya ce, "Kin yi azkar?" Gyaɗa masa kai ta yi cikin ƙaramin muryarta ta ce, "Mun yi da Anty Nana." Jinjina kansa ya ce, "Anty Nana ta iya ashe." Kamar jira take ta ce, "I Abi, ta iya sosai, har ma fa karatun Ƙur'ani muka yi. Gashi muryarta da daɗi kamar kai." Daga shi har Nana dariya suka dinga yi. Ya ja kumatunta ya ce, "To ko dai ita za ta koma malamarki?" Gyaɗa masa kai ta yi tana wani juya idanu kamar babba ta ce, "I Abi, ta iya koya karatun." "Na kai Abi?" Nana ta maganar tana jawo hannunta. Jinjina kanta ta yi tana murmushi. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Iye, au ta fi ni? Oya sauka ki koma jikinta to." Sake narkewa ta yi a jikinsa ta dunƙule hannunta na dama ta daki ƙirjinsa ta ce, "A'a fa Abi, babu wanda ya fi ka. Even ummi na sai dai ta biyo bayan ka. You are the best daddy in the world." Rungume ta yi tsam a jikinsa yana murmushi ya ce, "Daɗina da ke hankali, princess." Dariya ta dinga yi ƙasa-ƙasa. Daidai nan Zara ta fito daga kicin ɗin tana kallon su ta ce, "Kun bar ni ina ta faman aiki, ko kuma kuna nan kuna hira ko?" Tashi Nana ta yi tana faɗin, "Ayya anti, mu je na taya ki." Ta baki ta ce, "Da can baki ce za ki taya ni ba sai da na roƙa? To ki yi zaman ki, ni ma dai an jima zan je gidan namu. ‘Yan uwan tunda abin haka ne." Tuntsirewa da dariya Nana ta ce, "Kar ki kai mu inda Allah bai kai mu ba." Zara ta yi murmushi ta ce, "To ai gaskiya ce." Daga haka ta sake kallon sa ta ce, "Yallaɓai, kai ba za ka taya mu ba?" Dan zaro idanu yayi sai kuma ya kwaɓa fuska kamar ƙaramin yaro ya ce, "A'a dai ummi, ku je, ni zan zauna da princess." Ko ƙarasa maganar bai yi ba ta fara jan hannunsa tana faɗin, "Ai ko sai ka taya mu wallahi." Babu yanda ya iya haka ya tashi bayan ya sauke Nur ya nufi kicin ɗin. Ta yi murmushi sannan ta sauya wa Nur tashar cartoon ta bar wajen. Nana ta dinga kallon sa ganin ya shigo kicin ɗin, ya ɗan haɗa girarsa babu walwala ya ce, "Menene kike wani kallo na?" Ya kwafa yana sake cucumber slice a bakinsa kafin ya ce, "Zan yi maganin ki ne yarinya." Ita dai bata ce masa komai ba har Zara ta shigo. Ta ɗan kalle sai kuma ta nufi gaban cooker tana faɗin, "Kuka wani tsaya min a tsaye." Gyara tsayuwarsa ya yi cikin fitin sannan ya ce, "To ai bamu san me za mu yi ba Hajiya." Sai da ta murɗa gas ɗin sannan ta ce, "Ga albasa nan ka yanka min. Ke kuma Nana ki fere dankalin nan." To Nana ta ce sannan ta ɗauki wuƙa ta fara bin abin da ta saka ta. Zara ta jiyo tana kallon sa ganin har sannan bai ko motsa ba yasa ta ce, "Aiko idan baka yi aiki a gidan nan ba yau ba za ka yi breakfast ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Wai da gaske?" "Abi, da gaske nake," ta ƙara maganar tana matsowa gabansa. Hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta ya dinga kallon ta kafin a hankali ya kai bakinsa kan nata. Saurin janye shi tayi tana rarraba idanu. Ya ɗan haɗa fuska ya ce, "Menene?" Da idanu ta nuna masa Nana wadda ke faman feraya. Ya taɓa baki sai kuma ya ce, "Anso." Daga haka ya sake kai bakinsa. Kasa hana shi tayi tana jiya kissing ɗinta a deep one. Ƙarar kissing ɗin ya sanya Nana juyowa, amma ta yi gaggawar ɗauke idanunta ta ci gaba da abin da take. Cikin rashin sa'a wuƙar ta shige mata hannu saboda yadda ta diririce kamar ita aka yi wa. Ta saki ‘yar ƙara tana janye hannunta. Da sauri Zara ta janye jikinta daga wajenta ta ƙarasa gabansa. Sai dai jinin da ta gani ya ɗan ɗaga mata hankali. Ta ce, "Subhanallahi Nana, garin yaya?" Ƙarasowa wajen ya kama hannun wanda ke ta zubar da jini sai kuma ya ce, "Garin gulma ya sanya kin yanka kanki ko?" Ta irin matsananciyar kunya ce ta kama ta. Ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Jan hannunta yayi wajen sink ya kuma kunna ruwa, sai dai yana wankewa wani jinin na sake zuba. Don haka ya kashe kawai ya kalli Zara ya ce, "Ban tissue." Cikin hanzari ta zara tissue ɗin ta miƙa masa. Ya naɗe ta da yawa sannan ya ɗora wajen. Ta ɗan rintsa idanu saboda zafin da ta ci. Cikin sakanni tissue ɗin ta jiƙe jakab da jini. Ya ɗan yi tsaki sai kuma ya ja hannunta bai ce komai ba suka fita daga ɗakin. Zara ta yi kamar ta bi su ta ji ya ce, "Madam, concentrate on what you are doing." Cak ta tsaya ba dan taso ba, ta juya ta cigaba da aikin zuciya babu daɗi. Ɗakin sa ya shiga da ita, ta ɗan lumshe idanu saboda wani sassanyen ƙamshi da ya cika ta. Ya ƙarasa gaban dressing nashi ya ɗauki wani perfume na kwalba ya buɗe. Ƙoƙarin janye hannunta ta fara yi ganin yana shirin Fesa mata. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle, zafi fa." Banza ya mata ya feshe wajen da turare. Tsananin azabar da ta sanya ta faɗa jikinsa tana sakin wani marayan kuka. Ɗauke kansa yana kallon gefe, bai ce kuma ta komai ba, ya mayar da turaren ya ajiye, sannan ya janye ta daga jikinsa yana faɗin, "Next time ki tsaya gulma, kin ji?" Daga haka ya juya ya nufi toilet. Tura baki ta sai kuma ta koma gefen gadon da ya sha gyara ta zauna. Ta yi shiru tana tunanin maganar. Ita kaɗai ta dinga tura baki har kusan 5 minutes. Ya fito fuskarsa a jike da hannunsa. Da mamaki ya dinga kallonta, sai kuma ya ce, "Ke!" Yanda ya yi magana ya sanya ta firgita ta sunkuyar da kanta ƙasa. Fuska a dai ce, "Me kike min akan gado? Salon ki lalata min, tashi my friend." Ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta ce, "Ayya uncle, zama nai na ɗan huta." A ɗan tsawace ce, "Baki ji me nace ba? Tashi ki fita." Da sauri ta tashi ta fice daga ɗakin, ya bi ta da harara, sai kuma ya yi tsaki. Bayan sun kammala breakfast, ta tashi ta kwashe duk kayan ta kai kicin, sannan ta kalli Zara ta ce, "Anti, na tafi." "Ke Nana, ba za ki bari sai an jima ba?" Girgiza kanta ta ce, "Zan je na ɗauki wayata ne. Na san an yi min magana ta WhatsApp ban gani ba." Zara ta ce, "Okay, amma da kin bari an jima zan je gidanmu sai mu tafi tare ki raka ni. Kin ga ke ma kya ga gari ko?" Nana ta yi shiru tana tunani. "Ki bi ta, this is a great opportunity da zaki haɗu da Junaid." Wani ɓangare na zuciyarta ya sanar da ita hakan. Zara ta sake cewa, "Nana fa?" Ɗan murmushi dai ta ce, "To anti, zan je." Zara ta ce, "Yauwa 'yar gari, to je ki wanka sai ki wa Nur." "To" kawai ta ce, sannan ta nufi hanyar upstairs bayan ta kira Nur ɗin. Zara ta mai da idanunta kan Abdulsamad da ke danna wayarsa. Hankali kwance ta ce, "Yallaɓai, kai zaka kai mu?" Bai kalle ta bai girgiza kansa ya ce, "A'a, direba zai kai ku. Zan fita, idan na dawo sai na biya na ɗauko ku. Mun gaisa da su momi ma." Zara ta sauke numfashi kafin ta ce, "Okay, tambari na tashi na je na shirya. Kar mu yi late. Idan za mu fita sai mu biya ta wajen Amma na faɗa mata. Tare za mu fita da Abba, zan sanar da shi," cewar Abdulsamad yana tashi daga wajen. "Okay" kawai ta ce, sannan ita ma ta nufi upstairs. Ɗakin da Nana take ta fara shiga, ta same ta zaune, ta yi shiru ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Nana, baki shirya ba?" Ɗan murmushi ta ce, "Yanzu zan shirya." "Okay" kawai Zara ta ce, sannan ta juya ta fita. Ko da ta sake dawowa bata samu Nana a wajen ba, sai ƙarar ruwan da ta ji wanda ya tabbatar mata tana bayi. Ta ajiye mata well folded abaya a gefen gado sannan ta fita. Ƙarfe 11:45 na safe, Nana ta fito falon sai zuba ƙamshi take. Ta shirya cikin ash colour ɗin abaya mai manyan flowers a jiki. Ta yi rolling mayafin abayar a kanta. Ta yi wani irin kyau. Zara ta dinga kallonta tana murmushi kafin ta ce, "Ka ga shuwa asalin irin wannan kyau haka?" Tura baki ta ce, "Ayya Anti Zara, ban so wallahi." Dariya Zara ta yi tana gyara wa Nur hular kanta ta ce, "To na ji." Shiru ta yi, can kuma ta ce, "Yauwa Anti Zara, ina wayarki?" Kan kujera ta nuna mata tana faɗin, "Ga ta can." "Okay" kawai na ce, sannan ta ƙarasa ta ɗauka. Face ID ne a kai, don haka ta miƙa mata ta ce, "Ki cire min, zan yi hoto." Murmushi kawai Zara ta yi sannan ta cire mata, ta karɓa ta fice daga falon tana murmushi. Garden ɗin gidan ta ƙarasa ta shiga dial ta na saka number Junaid wadda ta gama haddacewa, sannan ta danna kira. Sai ta kusa da katsewa sannan ya ɗaga. Junaid da ke tuƙi ya ce, "Hello, wa ke magana?" Ajiyar zuciya Nana ta sauke jin muryarsa, ta ɗan yi shiru har sai da ya sake magana ya ce, "Hello, sir, ni ce." Junaid ya gangara gefen titi ya yi fakin sannan ya ce, "Nana, ina ta kiran ki baki ɗaga wayata, why?" Numfasawa ta ce, "Bana gida ne, ina wajen uncle ɗina." Nannauya ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Okay, yanzu ya ake ciki?" Sai da ta sake leƙawa ta tabbatar da babu wanda ya taso sannan ta ce, "Za mu fita da matarsa, zan kira ka idan mun je gidan sai ka zo." Jinjina mata kai ya ce, "Okay, shikenan, zan kira ki." Girgiza kanta ta yi da sauri ta ce, "No, kar ka kira ni, ni zan kira ka." "Okay" ya ce, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta goge call log ɗin ta shiga Snapchat. Ko hoto biyu bata yi ba, Nur ta ƙaraso wajen da gudu ta ce, "Anti Nana, ki zo, in ji Ummi." "Okay" ta ce, sannan ta riƙe hannunta suka bar wajen. Zara da ke bayan motar ta kalle ta ce, "Hoton ya isa ka. Nana, zo mu tafi." Murmushi kawai ta yi sannan ta zagaya ɗaya side ɗin ta shiga motar tare da Nur. Direban ya ja motar suka bar compound ɗin. Abba ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Like how kenan, ta yaya kake tunanin haka zai yiwu?" Abdulsamad sai ɗan kalli compound ɗin gidan inda bishiyu ke kaɗawa da sauri saboda iskar da ake da sauri da sauri. Ya sauke numfashi sannan ya ce, "Abba, so nake a bar maganar auren nan don Allah. Yara ne ƙanana fa." Ɗan murmushi irin na manya yayi kafin ya ce, "To menene dan an yi auren su yanzu? Sun kammala karatun secondary, to menene abin da za a yi jira?" Abdulsamad ya girgiza kansa ya ce, "A Abba, at least ya kamata a ce ko digiri sun haɗa. Kaga sun ƙara hankali sai a sa musu auren." Shiru Abba yayi bai sake magana ba, shi ma Abdulsamad ɗin bai damu ba rashin maganar da bai yi ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Barracks Road, Gubsun Jalo. A babban compound ɗin gidan motar ta yi fakin. Zara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fito daga motar. Ita ma Nana ta fito tana ƙarewa babban compound ɗin gidan kallo. Bishiyu da flowers sun cika ko'ina.
Zara ta zagayo tana riƙe da hannun Nur ta ce, "Mu je." Nana, "Okay" kawai ta ce, sannan suka nufi hanyar balcony ɗin gidan. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Ta ajiye wayar gefenta ta tashi tana murmushi ta ce, "La, anti, sannu da zuwa." Zara ta yi murmushi tana kallon budurwar mai matuƙar kama da ita ta ce, "Safina, kina zaune? Yauwa." Safina ta ɗan kalli Nana ta ce, "Welcome, sis." Murmushi Nana ta ce, "Thank you, ya kike?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta kuna tare da White Blood cikin shirin Muradin Zuciya. Kuma a yi mana subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.